To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun faɗa ya kaure tsakanin manyan mata biyu a Kannywood, Ladidi Tufulan da kuma Kyauta Dillaliya. Shi dai wannan rikici na manyan mata ya samo asali ne tun lokacin da ita Kyauta Dillaliya ta fito ta nuna cewa lallai kuɗaɗen da take sawa a banki lallai ana yi mata sata, inda wa'innan maganganu da ta fito ta faɗa, ita kuma Ladidi Tubulan ta ga cewar lalle maganar nan da take faɗa ƙarya ne, inda ta ce wannan kuɗi lalle dama loan ne aka bata, kuma tun da loan ne lokacin kwashewa ya yi dole a kwashe wannan kuɗi, inda kuma Kyauta Dillaliya ta fito ta ƙaryata ta, ta ce lalle wannan zance ba haka yake ba. Ko da wane lokaci irin waɗannan abubuwan dama su ne suke kawo hayaniya, wanda kai kana cikin matsala maimakon ka fito ka koka, mutum ya fito ya baka shawara inda wata mafita domin ka samu mafita, amma kuma ba zai baka wannan shawarar ba, wai sai ya fito ma ce ƙarya kake. Alhalin idan da a ce dama kai kanka samun kuɗi kake, to ba za ka fito ka faɗa ma duniya ta ji ba. Sannan kuma yanzu tunda an cuce ka ne, to shi wannan tunda cuta ne za ka iya fitowa ka gaya ma duniya ta ji. To shi kuma wanda ya ji, maimakon idan ya san ba zai iya baka shawara ba wanda za ta kwantar maka da hankali, abin da ya fi kamata kaga sai ya shuɗe ƙyale ka. To kaga abin da ya kamata waccan matar ta yi kenan. To maimakon ta fito ta gaya mata ga hanyar da ya kamata ta fi na mafita domin ta samu mafita, amma kuma he bata gaya mata wannan ba, inda ta fito ma ta ƙaryata ta. To ganin haka ita kuma lalle wannan mata ta ce lalle ita ma bata ga ta zama ba, kamar yadda waccan ta fito ta ƙaryata ta akan bata san menene ya faru ba, ita ma haka ta fito ta ƙaryata ta akan ita ma bata san menene ya faru ba. Abin da zai baka mamaki shine ita dai wannan masana'anta na Kano dama haka take. Ko da wani lokaci za a ga ana cikin zaman lafiya da wani ya mutum ɗaya ya fito ya yi magana, za a ga abin kamar wasa, sai wancan ya fito ya goyi bayan sa, sai wancan ya fito ya goyi bayan wannan. To haka za ka ga an fito a sa'in sa. Ko a kwanakin baya irin abubuwan da suka taso tsakanin Hadiza Gabon da Adamu Zango irin haka ne. Kuna ganin ita Hadiza Gabon fa ta je ta gyara gaban talk show ɗinta ne kawai dan ba ga hoton Adamu Zango ba. Mutum ɗaya ya fito ya fara kawo tsogumi a kafafen sada zumunta cewa lalle ba ta sa hoton Adamu Zango ba. Kuna ganin sanadiyar haka lalle rikici ya barke tsakanin waɗannan jarumai, wannan ya fito ce an yi kaza, wancan ya fito ce an yi kaza. Nan da kuma shi a ƙarshe Zango abin sai zama mashi alheri, wanda sanadiyar haka aka fito aka dinga mashi kyauta, wanda kuma kuna gani akwai wanda ya bashi kyautar da ta kai na miliyan 10 a wannan lokaci, akwai kuma wanda ya bashi kyautar miliyan 20. Sannan kuma daga baya bayan nan kuna gani mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima shi ma ya ɗauki kyauta na dalleliyar mota ya bashi ta kimanin shi ma kusan miliyan 100, wanda kuma duk dalilin wancan abubuwa lallai su ne suka jawo. To ita kanta wannan ana tunanin tunda ta fito ta irin wannan kalamai, ita ma ana ganin lallai tana buƙatar agaji ne, ko dai lallai a kai mata agaji na cewar wancan kuɗi a daina kwashe mata, ko kuma a'a idan da wani taimako lallai wanda za a iya mata na zahiri, ita ma lalle a bata wannan taimako. To shi yasa yanzu ko da wani lokaci abin da ya fi kamata in dai da yadda za ka yi, to kawai ka tashi ka nemi na kanka, ya fi ka tsaya kana neman taimako a wajen gwamnati, tunda wani lokaci su wannan wanda suke cewa za su taimake ka ba taimakon ka za su yi ba, za ga a ƙarshe za su zo kawai su karɓe kuɗaɗen da ke hannunka ne maimakon wannan taimako, kaga su ƙara cutar da kai. To kaga kuwa duk wanda tashi ya saba neman na kansa ba zai tsaya na jiran taimako wai daga gwamnati ma. Mafi yawanci duk irin wannan taimakon da ga an zo an ce da gwamnati ne, ƙarya ne, zalunci ne, cuta ne kawai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Ladidi Tubeless, yes, you have to call my line and talk to me privately. Yeah. Ba wai ki zauna kina ƙarya tana gaban jama'a ba. Na ce an bani tallafin corona, haka aka ce mu tallafin corona. Kuma yanzu an zo ana ƙurmushe ni, ana kwashe mu kuɗi, ana talauta ni, ana tsiyata ni. Ana mai da zo na gari banza bayan shekara ta wajen 20 ina aiki. Kuma na faɗi abin nan ne saboda masu kwasa kuɗin kwala zai sa zance ya je kunnen su, su daina kwashe mun, su dinga ɗauka koda 20,000 ne a wata. Sun bani da maula, ko ba ka ba ne ba? Kin fito kin ƙaryata ni, kin ce na sallon ne. Dole mutane su da ke wasu saboda mai saboda sun ga ki abokiyar sana'a ta ce. Layi Tubeless, ina so ki kana guda ɗaya. Kina da mutunci da daraja idanuwan nan nawa. Ko ba kuma na farko ke siniya ta ce harkar sana'a fim, sannan kuma kin girme ni a shekaru. Layi Tubeless, kada ki manta muna ƙungiya ɗaya.
Group ɗin Mansura Isa, matar Sandanja. Group mai albarka, tana kiran mu, muna zuwa muna samu alkhairi. Kuma ke kike fara ɗaukan waya ki kira ni ki ce, "Kyauta, fito mu tafi." So na ɗauka kina so na ne a cikin zuciyarki, har nake faɗawa 'yan wana cewa gashi gashi. Ko da ke ban yi mamaki ba, kin san da akwai mutanen da a gaban idonka za su nuna suna ƙaunarka, amma ba idan kansu ya ci maka amana. Ladi Tiblas, ina fata ba kya iya daga cikin wannan mutanen masu fuska biyu kenan. Kuma ni ma ina fata ba kya mun wannan kallon na in kin ganni ki nuna kina ƙaunata, ba idona kuma sai yanda hali ya yiwu. Da kike ƙaryata ni, kike cewar ƙarya na sallon ne, to bara ki jin gaya miki duk abin da aka cike, na rantse da Allah ba abin da ne da hannuna, a kwamfuta aka cike mana komai da komai. Abin da na sani shine an ce in ba da 100,000, za a mun business name, za a je Kaduna, za a kama gurin kwana, za a siya abinci, za mu jarraba. Abin da na sani kenan. Kuma bara ki jin gami, lokacin aka dinga kwashe min kuɗin nan, ai na kira mutumin da ya mana hanyar kuɗin, na tambaye shi ga fa sunan bankin da aka kwashe mana kuɗi, ya ce tabbas su ne. Sai ce ba da kan number da number waya na zai tura musu cewar zai na kwashe min kuɗi. Ke kin zo kin ce ƙarya nake, shi a lokacin bai ƙaryata ni ba. Kuma ni na ga sunan bankin da suka kwashe, ba fa ƙarya nake ba, na ga sunan bankin. Kin zo kin ƙaryata ni.